بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضيت بالله ربا ومحمد نبي الإسلام دينا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda ya ce, malam, jazakallahu khairan. Malam, don Allah ina zuwa makaranta a garin Wudil. Don Allah malam, zan iya yin ƙasaru har na dawo gida? Sannan kuma hukuncin riƙe hannun a sallah, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana riƙewa wata rana kuma yana sakinsa, Allahu alam. To na farko dai Wudil kilomita nawa ne zuwa Wudil? 38. To kaga kenan mutum ya je Wudil zai iya yin ƙasaru, musamman kuma in ya je ba wai garinsu ba ne, a'a ya je ne karatu ko ya je neman kuɗi ko kasuwanci ko ziyara ko zumunta ko abin da ya kama da haka. Sannan kuma ɗora hannu a ƙirji lokacin sallah shi kaɗai aka sani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sakin hannu a cikin sallah ba a ruwaito kai tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka ba. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, don Allah a ja hankalin limamin unguwanmu domin yana jan doguwar sura a sallah asuba, ya dinga tilawa kamar muna sallar tahajjudi. An yi masa nasiha ya ce mutanen wannan zamanin ragwaye ne. To da liman ko ragwaye ne ai sai ka bi su da ragwancinsu ko? Wannan abin ba yau ba ne, an taɓa yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'azu dan Jabal zai zo ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar isha. In ya je ƙauyen su kuma sai a take sabuwar isha, amma kuma sai ya kama bakara, sai ya je fansuna alal qawmil kafirin. In ka fita kuma a ce munafiki ne kai, da kowa dole ya zauna yake bin wannan sallar. Da wani matashi da ya ji abin ya masa yawa sai yanke ya je karasa sallarsa. Sai aka gaya masa cewa ɗazu da kana sallah ɗin nan doguwa wani ya gaji ya yanke, ya ce a wannan munafiki ne. Shi kuma sai je kai ƙara wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemo masa limamin. Sai ce a fattanun anta ya Mu'az, kuma fitinan mutane zaka dinga yi. Sai ce in zaka yi limanci ka dinga karanta musu wa shamsi da wadduha da su alam nashara da su wattini, ya ce nan gurin zaka dinga ja. Sannan wani limamin ma an kawo karansa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma a sallah asuba yake, shi kuma isha ce ba asuba ba, yake tsawaita mutane har sai kowa ya kusa faɗuwa. Da haka da an yi sallama sai ga mutane sun kama bacci kawai. To wani sai ya makara bai zo asuba ba saboda an daɗe ana isha. To sai aka kawo ƙararsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fushi, ya ce ayyuhan nas innakum munaffirun, man salla bin nas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal haja, wa man salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a. Yace ya ku mutane, ya ku limamai, kuna koran mutane daga masallaci, ko ba a yi masallaci dan a kori mutane ba. Wanda zai wa mutane sallah ya sauƙaƙa, akwai yara, akwai masu larura, akwai tsofaffi, akwai masu buƙata, wani so yake tafi bukatarsa. In ko zai sallah shi kadai, in ma sai ka sauke Qur'ani ba mai ce maka tsaya. Amma in za ka yi sallah ka dinga lura da na bayan ka kala kala ne. To wannan fa a da ɗin kenan da kace ragwaye ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu mutane a sauƙaƙa musu. In kai kadai za ka yi sallah yi ta yi, in ma rana ta fito kai da kanka, amma a sauƙaƙa liman tunda sun kawo ƙara. Wanda ya ce malam, don Allah menene hukuncin irin gine-ginen da ake yi a yanzu na kasuwanci wanda ake kira da suna plaza? Sai ka ga an sayarwa wani shago a ƙasa wani kuma a sama. To ya ji wani malami ya ce wa baya halatta a sayar da saman bene. Don Allah malam a ƙara mana bayani. To ni ban san da aka ce ba a sayar da saman bene ba. Ana sayar da sama, ana kuma sayar da wata sama. Duk a cikin fuqaha in ka duba Askari da Muktasar sun kawo siyan sama da siyan ƙasa. Yasa aka ce in zaka sai saman ka duba irin rufin da aka yi, don in ya faɗi to ka kai baka da fili. Ka duba irin rufin da aka yi, in ka yadda da ɗakin ɗin da aka yi cewa ƙarfafaffe ne, lafiyayye ne, in ka ɗora sama. Sannan su kuma saman ma an faɗi iyakar inda aka siyan maka. Kada ka sai saman kuma kai ka ɗora hawa huɗu, to dole sai an duba ƙasan zai ɗauka. Kai da aka siya wa saman, tunda sama can haka tafi sama sama har duk taka ce, to sai an duba an ga iya saman da aka siyan maka. So ka gani ban ga Haramcin yin haka ba a cikin abin da ni na karanta. Ban san shi ɗaya malamin kuma ko da me ya dogara ba, Allahu alam. Na ce malam, mutum ne ya rasu ya bar 'ya'ya guda huɗu, maza biyu, mata biyu. Mazan suna da 'ya'ya maza da mata, matan kuma ɗaya tana da 'ya'ya maza uku, ɗayan kuma tana da ɗa guda ɗaya. Kuma 'yan uwanta mazan sun riga ta rasuwa, amma ita ɗaya macen mai 'ya'ya uku ta riga sauran 'yan uwanta rasuwa. Daga baya sai aka bar mai 'ya'yan ita ce ƙarshen rasuwa. To mala, ya za a raba wannan gadon? Ai ban ma gane ba. Ban ma gane me kake cewa ba. Duk wannan bayanin da kai ban fahimta ba. To da haka kawai wajen alkali za ku tafi kawai. Ku je wajen alkali ka masa bayani a nitse, yanayi yana rubutawa sai a gane. Ma wannan bayanin da kai ni duk san ban gane ma me kake nufi ba. Wanda ya ce malam dan Allah, mahaifiyata ce ta rasu, ana bin ta azumi na Ramadan, kuma yanzu ta rasu, shin za mu rama mata ne ko kuwa ciyarwa za mu yi? To abin da malamai suka yi fatawa a nan guda uku ce, ya dangana ga abin da ya faru. Idan mahaifiyarku ta sha azumi saboda tsufa, dama ba za ta iya rama ba, kaga wannan ciyarwa za a yi. Ko ta sha saboda zaunannen ciwon da ba warkewa zai ba, in ma an ce a jira a warke din ba warkewa za a yi ba, kaga wannan shi ma sai a ciyar. Sai ta sha akan ciwon da tana warkewa, kuma ta warke za ta iya azumin, tsufanta bai kai ba za ta iya ba. To da ta sha azumin, ciwon da ya sa ta sha azumin ba ta warke shi ba har ta rasu, to wannan ba za a rama mata azumi tunda ba ta samu damar rama ba ma. Sai kuma inda ita mahaifiyarku ta sha azumi, kuma ta warke tana iya ramawa, kuma sai ta warke ba ta rama ba har ta rasu. To a nan kaga ta ciwo bashi, ta samu damar da za ta biya bashin, ba ta biya bashin ba har ta rasu. To kaga ya zamo nauyi a kanta, sai a sauke mata. Wannan shine bayanin da malamai suka yi dangane ga wanda ya rasu. Wasu ma sun dakatar da hadisin akan cewa sai in na bakance ne. To amma Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin bai bambanta na bakance ba da na Ramadana da na kafara ba. Cewa man mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa, waliyansa su yi masa. An ce waliyai, kaga yan uwanka kenan da danginka da makusantanka da kuma waɗanda suke kusa da kai. To wannan shi kuma ya ce shi yana koyarwa ne a wata makaranta ta tafizul Qur'an. To kuma ita in suna koya ma yara Qur'ani sai kaga sun yi irin farfarin nan na cewa aljani ya tashi. To wata ran kuma shi yana cikin masu yin ruƙa. To kuma an zo ruƙar yana taɓa jikin kuma matan, musamman kuma ya kama hannunsu. Ta kaga daga cikin sharrin ruƙa kenan. Shi yasa wani malami da ya bid'ul qurra, bid'ul mu'alijin, bid'ar masu yin ruƙa. Ice ita ruƙa addu'a ce. Asali ma ba wai sana'a bace da zaka buɗe wani kamfani kana cewa a zo a yi ruƙa. Addu'a ce. In an ga mutum yana da larura a yi masa addu'a. Addu'an nan a karanta masa Ƙur'ani. In Allah ya taimake sai ka ga jin Ƙur'anin nan sai ka ga ya warke. Har wasu malaman ma suke ba da wani abu cewa in an ga abin ana ga ko irin sammu ne, ko baki ne, ko sihiri ne, ko wani abu ne na kambun baka, to a nemi ruwa mai kyau, inda ruwan Zamzam ne ma an fi son sa, sai a karanta Alƙur'ani a ciki. Wasu kan ce a karanta Baƙara gaba ɗaya, wasu ce a karanta Fatiha da ayoyi huɗu na farkon suratul Baƙara da ayatul Kursiyu da amanar rasulu da qul huwallahu da falaki da nasi a cikin ruwan. Sai a samo ganyen magarya guda bakwai ɗanye, sai a murmasa shi a zuba a ciki a karkaɗa, sai mutum ya sha sai ya wanka da shi. To Sheikh Ibn Baz a cikin Tuhfatul Akhyar ya ce wannan daga cikin magabata ne ya gwada, ba wai annabi mana ya ce a haka. Kaka ce ina hadisi, babu. Wani ne ya gwada ya ga yayi, in kai ma ka gwada yayi shikenan, ba wani hadisi. Kaka ce to me hujja ku? Ba mu da hujja. In za ka yi ba ka yi ba ka bar shi kawai. Hujjar mu kawai an yi yayi, an yi yayi shine hujjar mu. Kai ma an kai yayi shikenan, bai ba dama ba Allah ne ya ce ai haka ba, annabi ne ya ce ai haka ba. Wani malami ne kawai ya ga in an yi haka za a samu sauƙi, kuma aka yi aka samu saukin. Kamar sauran magunguna ne, ya duk gwada muke yi. Sai ka ce na sha kaza ban ji daɗi, ce to kuma sha wani mana. In ka sha bai ba, a ce kuma sha wani mana. To haka shi ma wannan, in ka ce nayi nayi bai ba, sai a ce to wataƙila kai naka bai ba, sai kuma ka bari kai wani abin daban. To abin da ya kamata a dinga kenan, Kuma a dinga nisantar taɓa jikin mata ko masu ruƙa. Kaga an ta samu kurakurai har an kakkama wasu masu ruƙa, wani kuma ruƙa har ba wando ma, aka ce to me haɗa ruƙa ba wando? Ka gani? A kamo shi nan lokacin muna Hizba, a kamo wani aka shi kuma ruƙa, ya je zai wata budurwa ruƙa, kuma aka ga kuma abin ya ɓaci. Kai da ka zo za ka yi tofi kuma sai aka kuma an kamo ka kuma da ba wando. To me ya jawo ruƙa ba wando? Ga wani su suke ɓata wa masu ruƙa ɗin suna. To sai a kiyaye, yanzu rashin gaskiya ya shiga. Nan likitoci an sha kama likitoci, su ma suna ƙoƙarin ɓata matan aure ko 'yan mata ko zaurawa, an sha kawo mana su muna Hizba. Mutum ya yarda da mutum, an wa matarsa allura, bacci ya ɗauke ta, kuma ya zo ya tarar likita yana ƙoƙarin yin amfani da ita. To kaga yanzu duk irin tarbiyyar da aka san likita da mai amana, malami mai amana, za ka wa mace addu'a kuma ka ɗora hannunka akan mamanta kuma ka ce addu'a kake mata. Ina malanta take ana? Ko likita an amince maka, za an baka ka shiga ɗakin tiyata kai da mataimaka ko kai da waye kwaye da sauransu, kuma kana nema kai shirme. Duk irin waɗannan abubuwan suna nan waɗanda sai an kiyaye su ƙwarai da gaske. Tarbiyya ba irin ta da bace, komai yana nema ya taɓarɓare ya zama wani abu daban. Akwai wata baiwa Allah da ta aiko da kuɗi 200,000, ta ce da Allah a je kurkuku a duba waɗanda suke da ƙaramar tara ko suke da ƙaramar larura ko ƙananan laifuffuka, da Allah a je a fito da su. Ita ma tana cikin damuwa, Allah ya yaye mata. To jiya mun kafa kwamiti wancan satin da su 'yan Hizba ɗin nan da Malam Anas Madabo da su Umar da Rashid da ko Malam Awali Gezawa, sun je kurkukun kuma sun samu masu ƙananan laifi mutum tara. Wani bashi ne, wani yawon banza, wani ma zai ɗau itace, aka zai itace kai gida aka kama shi, wani kuma an gan shi da wuƙa ne, wani kuma yawon banza yake, wani kaza. To irin waɗannan da ba su taɓa shiga ba, kuma 'yan kurkukun sun ga alamar nadama, to sai suka gaya mana kotunan da suke. Duk yanzu an je an biya ga baki ɗaya tarar, an sako su. Ɗazu na tura Dr. Jamilu ya je musu wa'azi, kuma aka ba su 2,000 su koma gidajensu, kuma don Allah ka su sake. To sun yi godiya ga wannan majalisi da kuma fatan alheri, da kuma ita wannan baiwa Allah, ita ma muna mata addu'a yadda ta yaye musu damuwa. Sun yi ta kuka suna farin ciki akan wani bai taɓa shiga kurkuku ba, wani ma bashi ne ake bin sa na 50,000, to sai aka biya 25. Kasancewa an yi alkawari za a kawo 25 din, ba a kawo ba, sai alkali ya tura shi kurkuku. Yanzu mun je mun biya 25 din, shi ma an sake shi. Akwai wani mai 5,000 ma, shi me ya faru ne? Ok, shi ne mai adaita wanda mai 10 fa. Ok, shi ne mai itace. Shi kuma tarin itace ya gani kawai sai ya fara ɗaurewa, sai aka danke shi. Eh, shi kuma wannan an gan shi da wuka ne yana Daidaita Sahu, aka tambaye shi, kai kuma fa ya ganka da wuka kuma kana? Sai ya ce wai saboda kare kansa ne, da daddaren dare dare wasu sukan afka musu su ƙwace musu a Daidaita Sahu. To sai suka yan sanda suka ce ba su yadda ba. Shi ma kuma ai zai iya juya wukar, shi ma kuma ya je ya kwacen. Ganinsa da wuka laifi ne, shine aka kai shi. To shi ma yana ta kuka, shi ma yana cikin wanda suka ba da shawara su ma'aikatan kurkukun cewa tunda ya zo tilawa yake ta yana sallah, shi ma a fito da shi. Yanzu dai mutum tara ɗazun nan aka fito da su, aka yi musu wa'azi kuma aka sallame su. Muna fata Allah ya saka da alheri, su kuma Allah ya sa wannan abin ya zame musu gargaɗi da wa'azi, sai a dinga kiyayewa. Alhamdulillah, kafin mu yi sallama akwai baki da muka yi daga Abuja, sun zo gaisuwa a wajen Sani Dangote. Mutumin kirki ne, ni ban yi mu'amala da shi ba, amma na ji ana faɗa alheri da yawa game da shi. To muna fatan Allah ya yafe masa, ya ji kansa, ya kuma saka masa da alheri. Su kuma suka kawo mana ziyara, muna haɗuwa a can majalisin Annur da ke Abuja. To muna musu fatan alheri, yadda suka zo lafiya Allah mai da su lafiya. Kuma suna shiga harkokin addini da ba da gudunmawa da tallafi a cikin ayyuka na addini daban-daban. Muna fata Allah ya ƙarfafa musu, ya ƙarfafa musu gwiwa, ya sa albarkacin abin da ake, kuma ya ƙara buɗe musu a cikin aikinsu da sana'arsu da ayyukan da suke yi, da masu kasuwanci da masu aikin gwamnati da sauransu. Duka Allah ya taimaka musu kuma ya mai da su gidajensu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.